Mazan jiya. Jama'a masu sauraron sashen Hausa na gidan Rediyon Vision FM a kan mita 92.1 a nan cikin birnin Katsina. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo ke gabatarwa a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Hamzat Ahmadu, ɗan sarauta, gogaggen ma'aikacin gwamnati kuma masani a ɓangaren diflomasiyya. A Najeriya, idan ana zayyana mashahuran masana kuma ma'iya a ɓangaren diflomasiyya da ma aikin gwamnati, sunan Hamzat Ahmadu, wanda jigo ne a fadar mai alfarma Sarkin Musulmi a matsayin walin Sokoto, dole ne zai fito a sahun farko. Don a matakin fara ɗinka zaren da ya zamanto shine harkar diflomasiyya a Najeriya, Hamzat Ahmadu ya kasance yana da rawar da yake takawa. An yi amanar cewa a tsarin aikin diflomasiyya, Hamzat ya taka muhimmiyar rawa tun daga samar da manhajar ƙudurin gwamnatin ƙasar nan a idanun duniya, wato foreign policy, zuwa sasanta husuma ko rashin jituwa musamman a tsakanin ƙasashen Afirka, kai har ma da wasu ƙasashe na Turawa. An haifi Hamzat Ahmadu a garin Gwadabawa da ke yammacin birnin Sokoto a cikin jihar Sokoto ta yanzu a shekarar 1924, kuma ya fito ne daga jinin sarauta da malanta. A matakin farko, Hamzat ya yi karatun addini da na boko a Gwadabawa kafin shiga makarantar elementary, wato elementary, wacce a yanzu ake kira da kwalejin Nagarta, wato Nagarta College. Ya ci gaba zuwa wata makaranta da ake kira Balham a ƙasar Birtaniya, kana ya zarce makarantar koyon kasuwanci ta Tooting College duk a ƙasar ta Birtaniya, wanda daga can ne ya dawo gida Najeriya domin aiki da Turawan mulkin mallaka a shekarar 1958. A wannan lokaci ko 'yancin kai Jeriyar bata samu ba. A nan ma ya ɗan fara aiki kafin ya sanya jerin ma'aikatan gwamnatin tarayya, kasancewar lokacin ana hada-hadar bayar da 'yancin kai kuma ana neman masu ilimi daga kowane fanni a ƙasar nan daga sassa daban-daban. Aikinsa na farko a matakin gwamnati shine matsayin sakataren mulki, wato administrative secretary, a lardin Kaduna, abinda ake kira Kaduna Province, sai kuma ya yi aiki a matsayin sakataren mulki a Majalisar Arewa a Kaduna. A watannin da suka biyo kafin samun 'yancin kai, Hamzat Ahmadu ya kasance a matsayin babban sakataren sirri na Firimiyar Arewa na farko, wato private secretary. Da aka samu 'yancin kai, Hamzat Ahmadu shine sakataren sirri na shugaban ƙasa Nnamdi Azikiwe. Wannan kuwa ya samo asali ne saboda jajircewa da hazaƙar da ya nuna a lokacin da yake aiki tare da Ahmadu Bello Sardauna. Kuma wancan lokaci Nnamdi Azikiwe ya ba da sanarwa a samo mishi haziƙin matashi wanda ya san yadda ake aje sirrukan gwamnati. Da aka ba shi suna Hamzat Ahmadu, bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin ba shi wannan mukami, kasancewar ya san yadda ya yi da Ahmadu Bello Sardauna. Daga shekarar 1960 zuwa shekarar 1975, Hamzat ya riƙe mukamin babban sakataren sirri na shugabannin ƙasa uku, private principal secretary kenan. Ya fara da Nnamdi Azikiwe, sannan ya yi tare da gwamnatin mulkin soja ta Manjo Janar T.U. Aguiyi Ironsi da kuma gwamnatin mulkin soja ta Janar Yakubu Gowon. Dukkan waɗannan mukamai ya riƙe su ne a lokacin gwamnati tana Lagos, kuma wannan ya ba shi damar zama ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na haƙiƙanin abin da ke faruwa ɓangaren gwamnati. Bayan da aka yi wa Gowon juyin mulki, sabuwar gwamnatin soja ta Janar Murtala Muhammad ta buƙaci ci gaba da aiki da Hamzat Ahmad, inda kuma a nan aka naɗa shi jakada na musamman, wato ambassador extraordinary, wanda ya ba shi damar wakiltar Najeriya a gamayyar ƙasashen Soviet, wato Soviet Union, da kuma tsohuwar ƙasar Jamus tun daga shekarar 1975 zuwa 1978. Kafin a tura shi jakadanci, sai da aka yi la'akari da mukamin da ya riƙe na daraktan harkokin Afirka, wato Director of African Affairs, da sasanci na ma'aikatar harkokin waje, wato Ministry of Foreign Affairs, wanda mukamin ya riƙe shi ne daga shekarar 1964 zuwa shekarar 1966. Har wa yau, Hamzat Ahmadu ya taɓa riƙe mukamin daraktan harkokin ƙasashen Asiya, wato Director General Asian Countries Affairs daga shekarar 1965 zuwa 1966. A nan, duk da cewa shekara ɗaya ya yi a wannan mukamin, Hamzat ya taka muhimmiyar rawa wurin ƙulla ƙawance tsakanin ƙasashen Asiya, tun daga harkokin kasuwanci har zuwa addini na aka yi la'akari da ƙasar Saudiyya, da ma harkokin diflomasiyya da ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Najeriya. Bayanai a shafin ma'aikatar ƙasashen waje ta Najeriya sun nuna irin ƙoƙarin da Hamzat ya yi wajen ƙulla danƙon zumunci a zamansa a ƙasar Rasha. A can ne ya ƙara fiddo da ƙudurin ƙasarmu a fili, aka san inda muka dosa da kuma manufofin da ake son cimmawa. Da ya dawo gida, an naɗa shi Darakta Janar na ɓangaren maga'isa, wato Director General, Protocol Affairs Department, a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje shekarar 1981 zuwa 1982. Wannan matsayin ya ba shi damar tsara duk wata ziyara da shugabannin Najeriya suka kai ƙasashen ƙetare da kuma duk wata ziyara da shugabannin ƙetare suka kawo a Najeriya. Nan ma ya yi amfani da gogewarsa da sanin mutane da ya yi wajen gudanar da aikinsa. A matsayinsa na wannan mukami, duk abin da za a aiwatar dole ne ya kasance yana da ruwa da tsaki, musamman abin da ya shafi ziyara, ko da a gida Najeriya ko kuma idan za a fita. A shekarar 1984 zuwa 1985 an naɗa shi Darakta Janar na harkokin ƙasashen Afirka a karo na biyu. Kana ya zama babban sakatare a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, wato Permanent Secretary, Ministry of Foreign Affairs, a shekarar ta 1986 zuwa 1987. Wannan mukamin ko shakka babu ya sanya shi zama gagaraba don harkokin diflomasiyyar Najeriya, shi ake sakawa, shi ake hanawa. A shekarar 1978 zuwa 1981 Hamzat Ahmadu ya zama jakadan Najeriya a ƙasar Holland. A shekarar 1982 zuwa 1984 ya zama jakadan Najeriya a ƙasar Cameroon. Sai kuma daga bisani Hamzat ya zama jakadan Najeriya a ƙasar Amurka daga shekarar 1987 zuwa 1991. A lokacin wasu shekaru ne da ake ganin ƙasar Najeriya ba ta ga maciji da ƙasar Amurka, musamman a 'yan shekarun da suka rage na ansar mulkin Ibrahim Badamasi Babangida zuwa kuma Janar Sani Abacha. A lokacin da Amurka ne kuma gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar tura shi Bahamas kuma a matsayin jakada. Kusan duk inda ya je jakadancin, to ba can kawai yake tsayawa ba, yana haɗa ƙasashe biyu ko uku ko kuma ya dinga ziyartar wasu ƙasashe domin tabbatuwar an gudanar da aiki kamar yadda ya kamata. A cikin ƙasashen da ya dinga kai wa jakadun Najeriya ɗauki a can sun haɗa da Faransa, Birtaniya, Jamus ta Yamma a wancan lokaci da dai sauransu. Duk inda aka samu rashin fahimtar juna ko rashin jituwa, Hamzat Ahmadu yakan tsunduma a cikin al'amarin domin ya sasanta jakadun Najeriya da ƙasashen da aka tura su. Yakan yi amfani da ƙwarewarsa da kuma wasu abokanansa a ƙasashen duniya wajen dannar ƙirjin shugabannin ƙasashe, musamman idan suka yi yunƙurin yanke hulɗar jakadanci da Najeriya. Sau da dama yakan shiga ya fita ya kuma hana a koro jakadun Najeriya gida. Bayan ya ajiye aikinsa ne a fannin diflomasiyya, Hamzat bai samu hutun da yake buƙata ba, domin ko gwamnatin tarayya bata ƙyale shi ba, sai da aka bashi shugabanci a fannoni daban-daban. Bayan ya ajiye, shine shugaba, wato chancellor, a jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Awka a shekarar 1991 zuwa 2002. Ya taɓa zama shugaban kamfanonin AG Leventis, ya zama shugaba na hukumar daraktocin bankin ƙasa da ƙasa, wato International Trust Bank PLC. A shekarar 1992 zuwa 2006 ya zama shugaba na hukumar gudanarwa ta kwalejin koyon salon ƙarafa, mamba kwamitin zakulo jajirtaccen 'yan Najeriya da suka taka rawa domin basu lambar kyauta. Hamzat ne ya jagoranci wakilan Sokoto da suka taka rawa wajen taron yin garan bawul a shekara ta 2005, kana kuma memba kwamitin ƙulla hulɗar jakadanci tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Har wa yau Hamzat Ahmadu ya zama ɗaya daga daraktocin NCR Najeriya kuma da daraktan SDS. Shine shugaba na gidauniyar MTN wacce ta yi namijin ƙoƙarin tallafawa marashi tare da marayu a ƙasar nan. Hamzat Ahmadu har a ƙasashen ƙetare yana da tagomashi, domin yana daga sahun farko a Najeriya da ke cikin ƙungiyar masu riƙe da sarauta ta ƙasashen renon Birtaniya. Saboda kaifin basirarsa da kuma ilmi a fannoni da dama, ɗaya daga manyan jaridun ƙasar nan, wato The Guardian, ta mayar da shi babban wanda take tuntuɓa idan za a ɗauki wani mataki mai sarƙaƙiya, musamman kasancewar Najeriya ƙasa ce mai al'adu da kuma addinai daban-daban. Hamzat Ahmadu ƙwararre ne wajen sarrafa harshe kuma masani ne da ya iya manyan Harsunan duniya kamar Turanci, Arabiya, Faransanci, Jamusanci, Spananci da dai sauransu. Hamzat Ahmadu ya rasu a ranar 1 ga watan Mayu shekara ta 2006. Ya rasu yana ɗaya daga cikin manyan kansilolin fadar Mai Martaba Sarkin Musulmi a Sokoto. Ya rasu a garin Legas, a inda kuma aka yi jana'izarsa a garin Gwadabawa da ke jihar Sokoto. Hamzat Ahmadu ko shakka babu na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa wajen ganin cewa diplomasiya ta kafa da kafafunta a Najeriya. Bayan haka ya ba da gudunmuwa wajen ganin cewa ƙasar nan tana da tagomashi a idanun duniya. Ko ba komai dai, tarihi zai ci gaba tunawa da waɗannan a matsayin waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa a sassa daban-daban. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin masanin diflomasiya, ɗan sarauta kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati, wato Ambasada Hamzat Ahmadu Walin Sokoto. A madadin abokiyar aiki Aisha Abubakar Umar, sai wanda ya tace mana shirin Naziru Suleiman Imam Bakori, duka-duka a madadin sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Vision FM. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, tare da neman a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani shiri akan ɗaya daga gwarzaye 'yan mazan jiya na ƙasar nan.